Sarauniya ke kira sashen Hausa kenan ya so gabatar da shirinsa na rana. A bisa kan mita 200.1 nan ne tsakiyar babban birnin Yamai. Masu rare, Nuhu Isaka na matankar ne tare da ku kai tsaye a cikin wannan shiri, da fatan ko an wuni lafiya. Shirin da a cikinsa za a ji wato yadda zaman taron ƙungiyar tarayyar ƙasashen Afirka, Union Africaine, ya gudana, wanda shugaban ƙasa Bazoum Mohamed ya jagoranta a nan babban birnin Yamai. Haka zalika za mu leƙa majalisar dokoki don jin yadda aka kaɗa ƙuri'ar wato gyaran fuskar da aka yi wa dokar albashin kuɗin 'yan majalisar dokoki. Za a jin ƙarin haske kan wani sabon layi da kamfanin wato Canal Plus ya buɗe domin baiwa jama'a damar kira don gabatar da ƙorafe-ƙorafensu, musamman ma masu buke na Canal Plus. A jiya ne wato babban zauren taro na Mahatma Gandhi birnin Yamai ya karɓi wato babban zaman taro wanda ya tara shugabannin ƙasashen Afirka da shugabannin gwamnatoci da suka halarta a nan babban birnin Yamai. Wannan kuma wanda ya shafi harkar nan ta ƙara kyautata matakan zirga-zirga da shiga da fice na al'ummar Afirka don bunƙasa masana'antu da kuma tattalin arziki na ƙasashen Afirka. A wannan zaman taro da aka yi dai wato muhimman jawabai ne aka yi ɗaya bayan ɗaya na jagororin ƙungiyoyi da dama da kuma masu tallafi da wato aka yi kenan a wannan zaure. Wannan zaman taro ya ba da dama domin tattaunawa tsakanin mahalarta da mambobin ƙungiyar ta tarayyar ƙasashen Afirka. A wani ɓangare na daban kuma daidai a wannan batu an mai da hankula ga abin da ya shafi ƙarfafa matakan bunƙasa masana'antu a nahiyar Afirka, ganin cewa nahiyar Afirka ta ƙunshi tarin albarkatu na noma da na kiwo, wanda akan haka an yi wata gagarumar kasuwar baje kolin bayyana kayan da ake sarrafawa na masana'antu ko albarkatun noma na gida Nijar da na nahiyar Afirka baki ɗaya, wanda ya gudana a zauren taro na Palais du 29 Juillet na birnin Yamai a jagorancin uwar gidan shugaban ƙasa Madam Hadiza Bazoum tare da matan shugabannin ƙasashen Afirka. A wannan mako ne majalisar dokoki ta kada ƙuri'ar amincewa da ƙudurin doka na yin gyaran fuska kan doka mai lamba 2011 baka 12 ta ranar 17 ga watan Juin 2011 kan batun kuɗaɗen albashi na 'yan majalisar dokoki. Ga dai ƙarin bayani ta bakin waɗansu 'yan majalisar a gaban abokiyar aiki Bilkisu Tahiru.
Dala ba ta karu ba cikin albashin député. Abinda an ka yi rubutu ne an ka yi saboda kiyaye abinda ba daidai ba cikin tahiyar da aiki. Abinda ake yi ne da tun yau da shekara 10 ake yin shi. Sai mun ka ɗago cewa akwai wa'ansu kuɗi da ake badawa cikin wani fanni, ba wannan fanni ya kamata a ba da su ba, cikin wani fanni ne ya kamata a ba da su. Kenan an ka sake juya rubutu don shi koma daidai yadda yake, ko da gobe tun da daga yau assembly za ta buɗe aikinta ga 'yan bincike.
Ɓangaren 'yan adawa kuma da ɓangaren masu rinjaye. Kenan wannan abin da ke akwai, abin da muke so mutane su gane, Niger ƙasa ce mai wadda take tabbat état de droit ya tabbata. Ƙasar demokrasiya ce inda ke akwai doka da dokoki, ba ƙasar da inda za ka karyawa ba ne babu gaba. Kenan ko da yaushe ana kwana ana tashi, akwai abubuwa wanda yake dokoki sun ƙirƙira sun ce sai an yi haka, a yi haka bisa kan albashi. Gama yadda mutane suke tamani mun yi babakere ko an ƙara komi, ko sisi ba a ƙara ba. Da aka gyara lissafi aka yi biyan da doka ta ce, kamar a cikin abin da ya kamata da ya samu wata, an ma rage kamar jika 17. Amma wannan aiki ba shi ba ne ba. Abin da ake samu ɗin nan, Allah Ubangiji ya mushi albarka. Duk da yake in ka ɗauka a cikin ƙasa 15 ta ECOWAS, kamar sai in ce muka 'yan majalisar Nijar su ne suke da ƙaramin albashi.
A ɗaya ɓangare kuma, duk dai a wannan mako, ƙungiyar farar hula MPCR ta shugaba Nuhu Arzika ta jagoranci wani taron manema labarai wanda ta yi ƙorafi kan tarin wato buƙatu da kuma halin da al'ummar ƙasa ke ciki na tsadar rayuwa. Ƙungiyar dai ta yi amfani da lokacin cikon shekaru 2 da rasuwar tsohon shugaban ƙasar Nijar Tandja Mamadou daga ta fito da wannan sanarwa. Ga dai ta bakin ɗaya daga cikin mambobin ƙungiyar a gaban manema labarai.
An ce an zo a kama a yaƙin ta'addanci, kuma ta'addanci ya ƙi karewa, kuma sai ci gaba yake. Shine mun ce bisa wannan ba mu ga amfanin kuturu a bariki ba, ya kamata su tattara su koma ƙasarsu. Na biyu, bisa zancen yanayin rayuwar ɗan adam, yau an lura ƙasa ga kwatara ta mutane katutu. Matsalar lakwal ga ta nan, matsalar likita ga ta nan, matsalar shari'a ga ta nan, matsala ko ina ga ta nan. Yau ɗan abin masarufi wanda mutane ke ɗan saye jiya da rangwame, yau komi ya riɓanya. Abin da ake sayar la 80 yanzu jika yake. Haya ma wadda ya kasance a mutumta mutane da wani abubuwa, kun gani yadda masu gidajen haya suke ta riɓanya kuɗi suna ƙara mutane, alhali ko gwamnati tilasta na gare shi na ya kare iyali, abin da ce ma fami da turanci bayin shi. Shine muka sa kira gwamnati ya kamata a dibi rayuwar al'umma tamu. Dole sai an dibi rayuwar al'umma, saboda yau mutane suna cikin wala hali na wala haulu wala quwwati. Kowa ya sani, kowa yana ji kanshi. Muka ce musu kuma cikin milki ya kamata a dinga adalci. Zancen bara bara babu shi. Kuma akan shari'a, kurjin musa da ake, idan ka ga ra'ayinka, inci ne ga ɗan ƙasa shiga ra'ayin shi. Amma in muka lura, ko da ta kan watsa labaru sabi da ake ce ma réseaux sociaux, ko a télé ko a wani abin ga, sai ka gani an caɓo ka, an kai ka feji, kuma an kai ka wurin zuzu. Akwai wanda ana kai su gidan kasu. Shine mun ka ce wannan dokoki ya kamata a yi la'akari. Ita demokaradiyya wadda ta bari ita da droit, ita ce ta ba ɗan ƙasa inci na shiga albarkacin bakin shi.
Kun saurari ɗaya daga cikin mambobin ƙungiyar farar hula MPCR kenan a wannan sanarwa da ƙungiyar ta fitar a wannan mako. Sha'anin musgunawa, ƙwace da kuma sata a cikin motocin suhuri, musamman ma motocin takasi a birnin Yamai, na ta ƙara ƙamari a waɗannan lokuta. Tarin jama'a dai suna fargabar shiga takasi, musamman ma mata, inda suke shakkun sa ƙafa cikin mota takasi idan mata ƙumshi mazaje a ciki. Wannan dai ƙorafin ya ƙara jan hankulan al'umma sosai, musamman ma su kansu waɗansu direbobin takasin waɗanda suke ƙorafi da kuma yin kira ga hukumar ta sa ido sosai, saboda akwai waɗanda ke ɓata musu aikin na tuƙin takasi. Ga dai abin da wannan ke faɗi.
Ina son yi magana bisa kan 'yan taksi, barayi da suka yi yawa cikin taksi. Yanzu in kana cikin taksin ka, duk kirkin ka, duk rashin kirkin ka, in dai kana da mutum biyu maza cikin mota, in mace ta gane ka ta tsaida ka, ko wani namiji, in cikin mutanen nan akwai wani ko ba ɓarawo ba ne, yana da ta shiga ko ya samu wani lulet ko wani madubai hakan ga, mutum bai yarda da kai sai ya ki tsaida ka. Ko in ya gane ka kai ɗai cikin mota da mutum guda gaba, sai tsammanin barayi ne, sai ya ki tsaida ka, saboda barayi sun yawa cikin taksi, saboda babu control. Mutane na nan ga yin taksi, su ɗauki sun yi farmi su shiga layi suna yin taksi, ba a san da su ba. Amma yanzu gwamnati ta kama muna a tahi, duk mutum bai da farmi da taksi a kama shi, sai ya yi farmi da taksi, kuma a yi mishi wani abu wanda gobe ya san da in an kama shi yana cikin barayi. In ba haka nan gwamnati ta yi muna ba, ba za mu samu kanmu ba, mu wanda ba barayin ba. Barayi sun yawa, ana samun mutane da ko ba mutumin ko ba barawo ba ne, inda yana da kama barayi, ko kilan ya gane ka bai tsaida ka, tunda barawo bai da kama.
To Allah ya kyauta. A nan muka zo ƙarshen shirin na wannan rana. A madadin Ibrahim Gero da ya gyara min sautin, na gabatar da shirin, Nuru Isaka Matankar ke muku fatan alheri. Sai gobe idan Allah ya kai mu zan dawo ɗauke da waɗansu labaran a ciki har da sharhi na jaridun mako.